Wohoho! Turka turka turka. Tabbas yau ake yin ta, kuma mutane da yawa, musamman ma ɓangaren masoya Nura M Inuwa, Momee Gombe, Maryam Yahaya da kuma Umar M Sharif. Tabbas a yau masoyansu za su yi matuƙar mamaki, kuma za su yi matuƙar al'ajabi, ta wani gefen za su yi matuƙar farin ciki, ta wani gefen kuma za su yi baƙin ciki. Mutane da yawa suna cewa wannan abin kunya ne, kuma wannan abin takaici ne, wasu kuma suna cewa abin farin ciki ne kuma abin alfahari ne. Menene ya sa muke faɗa wannan abu? Dalilin da ya sa muke faɗa shine akwai wani ɓoyayyen sirri da ya bayyana dangane da cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan jarumai mata da kuma waɗannan mawaƙa maza. Shin wane ne ya fi dacewa? Nura M Inuwa ne ya fi dacewa ko kuwa Umar M Sharif ne? Umar M Sharif ne ya fi dacewa? Shin Maryam Yahaya ce ta fi dacewa ko kuwa Momee Gombe ce ta fi dacewa? Dan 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 dan. A yanzu masoya, ko mu ce masu sauraro, ku muke so ku yanke wannan hukunci, kuma ku muke so ku bayyana wane ne ya fi dacewa a cikin waɗannan jarumai. Bayanai sun bayyana kan cewa ana zargi, ko a ce ana tunani, ko kuma a ce ana hasashe cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakanin Nura M Inuwa da kuma Maryam Yahaya, kuma alaƙa ce wacce ake tunani tabbas ta soyayya ce. Sannan bugu da ƙari ana zargin Umar M Sharif da kuma Momee Gombe, inda ake zargin cewa akwai alaƙa ta soyayya tsakaninsu. Shin wannan soyayya tasu mai ɗorewa ce ko kuma mara ɗorewa ce? Shin za su auri junansu ne ko kuwa ba za su auri junansu ba? Tambaya nan shi ne, wane ne ya dace da masoyiyarsa, ko kuma wace ce ta dace da masoyinta? Nura M Inuwa ya dace da Maryam Yahaya ko kuwa Umar M Sharif ya dace da Momee Gombe? Alamomin tambaya suna da matuƙar yawa a nan. Sai dai sun samu takaddama ta ɓangarorika daban-daban, domin sun samu rashin goyon baya a gurin waɗansu jarumai, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Inda a yanzu za mu bayyana muku sunayensu. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma bidiyoyi na business ɗinsu? Ku sani cewa ku kanku a yanzu lokaci ya riga ya yi da za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, domin kuma a san ku a faɗin duniya, kuma ku zama celebrities a dinga yayin ku. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke amfani da YouTube channel ya samu matsala? Domin magance matsalar YouTube channel ɗinku, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke sha'awar za su siyi YouTube channel ɗin da aka tara dukkanin bayanan da ake so? Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wanda suke kasuwanci na yau da kullum? Ina masu magunguna na gargajiya? Sannan kuma ina malamai magada annabawa? Wannan dama ku kanku bata ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku baiwa ku a faɗin duniya, domin a san ku a faɗin duniya. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke zaune a guri ɗaya da kuma waɗanda suke da shaguna ko kuma kamfanonuwa? Ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba domin mu tallata muku hajar ku a faɗin duniya. Ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan masoya jarumai har guda huɗu, wanda mutane da yawa suna matuƙar farin ciki da hakan, wasu kuma ba sa farin ciki. Domin yanke wannan tantama, ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.